Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi 15 ga wata na 11 na musulunci, Zulƙada, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 2 ga wata na 5, Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan jerin gwano na lumana an gabatar da shi ne a yau ɗin nan. Yanzu ma maganar tan da nake yi ana can a ƙasar Faransa, mutanenmu na AES, Niger, Burkina, Mali sun haɗe wuri ɗai kamar yadda kuke gani, suna nuna goyon baya da jinjinawa da fata alkhairi ga waɗannan zaratan jagororin sozawa, mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Assimi Goïta, mai girma shugaban ƙasa a Kaftan Ibrahim Traoré. A wa'annan bayan Allah, Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Duk da babu su a cikin Niger, suna ƙasa ta France kuma wadda take ita ce farkon maƙiyar wa'annan ƙasashe, amma kuma ba su kasa fitowa su nuna goyon bayansu ga ƙasashensu ba. Wannan shine ke nuna maka halacci matsayinka ɗan ƙasa, ko a wace ƙasa kake ta duniya, ba za ka taɓa raida ba ka ƙasƙanta ƙasarka ko ka walaƙantar da ƙasarka don zama ya kama ka a wata ƙasa. Wannan shine ɗiyautaka, kuma wannan shine halacci ga ƙasarka. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tsare muna ku, Allah ya taimake ku, yadda Allah ya kai ku wannan wuri lafiya, Allah ya maido ku cikin iyalanku lafiya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Sagalo yake cewa a sa ma jiki toka domin kokowa har yanzu bata ƙare ba. Maƙiyan nan na ƙasar Nijar, maƙiyan nan na ƙasar Mali, maƙiyan nan na ƙasar Burkina suna nan tsaye daram, ba su zub da makamman faɗa ba. Dare da rana suna bibiya hanyoyin da suke kyautata tunaninsu na ganin za su ci galaba akan waɗannan ƙasashe. To kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da fata alkhairi, ku ci gaba da mobilizan al'umma birni da ƙauye, ku wayar da kanun al'umma. Duk lokacin da aka ga wanda ba a yarda da shi ba, to a yi ƙoƙari a tabbatar da bayani a wurin hukuma. Yanzu kun ga takarda tana nan ta fito, wadda ta tabbatar muna Nijar birni da ƙauye, duk masallacin da aka yi sallah aka ƙare, to a ruhe wannan masallaci sai an tada wata sallah. Ba a yarda ba mutane su zanzakuwa da wani waje ba a san da inda mutum shike ba, shi zaka shi aje kaya ne masallaci, wai a ce masallaci na ya sabka ko a sabke mutum masallaci. Sa'annan kuma a kiyaye ajiyar baƙi. In dai ka san baƙo ba ɗan uwarka na na jini wa ka san shi ciki da bai, to wallahi ka kiyaye kanka da aje baƙo, dan zai iya kai ka ga halaka, zai iya jawo maka musibar da baka san yadda za ta kasancewa gare ka ba. Ana fahimta? Saboda haka aka aza doka, yanzu takarda tana nan kuma za a mobilize al'umma su gane duk masallacin da aka gama sallah a ruhe. Ba za ka da ka ga wani bako a cikin masallaci yana kwana, ka yi ƙoƙari ka kai ƙara wurin hukumar da aka kusa domin a zaka a bincike shi, me ya kawo shi wannan wuri, me yake yi a wannan wuri. Wajibi ne, dole na mu tahi tsaye tsayin daka domin mu kare martabar waɗannan ƙasashe namu. Babu gudu, babu sha da baya. Kai da an maƙiyan Allah, maƙiyan addinin musulunci, wanda baka son zaman lafiya, ka yi tsaye daka kana neman abin da ba naka ba, to yaya ga mu da abin da yake namu na mu kasa yin tsaye daka ko rai ko mutuwa? Wallahi sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin da wata. Da haka al'umman mu ta ƙasar Nijar, ku tahi tsaye daka.
Nasara tamu ce, kuma Allah ya taimaki ƙasar Nijar, ƙasar Nijar ta yi nasara. Duk abin da ake guri ga wannan ƙasa ta Nijar, duk abin da ake guri ga waɗannan jagorori, Allah ya tunkuɗe mana shi, kuma Allah zai ci gaba da tunkuɗe mana shi, domin muna da gaskiya kuma mun yarda da Allah, muna roƙon Allah, mun san babu mai yi sai Allah, mun san babu wanda isa yi in ba Allah ba, mun san da Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Da haka ‘yan uwana musulmi, kira da babban murya, ku tashi tsaye tsayin daka. Yaƙin nan ba na sozawa ne ba kawai, yaƙin nan namu ne gaba ɗai. Duk da ta kai ta kawo ana so a hita, shirye na kake game da ƙasarka, babu gudu babu ja da baya. Maza suke, maza muke, rai guda gare su, rai guda gare mu. Wannan shine magana ta gaskiya kawai. Mutuwar tan ƙwaya ɗaya ce, kuma mutuwa akan gaskiya yahi mutuwa akan ƙarya. Mutuwa akan gaskiya yahi mutuwa akan ƙarya. Domin mutuwa akan gaskiya za a ci nasara. Mutuwa akan ƙarya tun daga duniya ba za a ci nasara ba, kuma ba za a ci nasara ba gaba ga Allah. Da haka ku tashi tsaye tsayin daka, ƴan uwa musulmi, ku kau da kanka daga dukkan wanda kuka gani suna magunguna na shirme, ayi hora ayi masa, ƙarya ce. Babu abin da za a yi da izinin Allah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Komi ba a yi da izinin Allah. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki waɗannan jagorori, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah muna roƙonka sarkin sarauta ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar. Wa'annan jami'an tsaro sozawa FDS da suke kai kawo domin sintiri da gadin rayukan al'umma, Allah ka tsare muna su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.